Yana kaiwa na ya tura ta ya wucewarsa da gudu ta koma sashin Inna ta shige falon ta zube ƙasa tana rusa kuka. Inna ta miƙe ta ce a fa an kwana biyu ba a yi ba, to uban waye ya taɓa man ke? Cikin kuka sosai ta ce yaya ne. Inna ta ce waye haka? Waye kuma wani yaya? Iman ta ki cewa komai sai kuka. Inna ta yi fici-fici da ido ta ce shi Mujahid ɗin ne ya sha wiwi da zai zo ya sa hannunsa a jikinki. Iman na shashsheka ta ce mari na ya tura ni. Inna ta zaro ido ta ce mari kika saka masa fuskar ya mare ki ko? Baki ciccije shi ba kin gudu, uban me kika mishi? To ya tara kuma ya samu ba a taɓa ki a ƙare lafiya da ni. Ciwo-ciwon ki ma ba a taɓa ki ba ya aka ƙare, balle kuma an mare ki a fuska. To mu je ki nuna ma ubansa fuska. Tana faɗin haka ta ɗaga ma Iman, ta ɗaga Iman suka fice a falon. Inna na tafe tana ƙunduma masa duk zagin da ya zo bakinta. Iman dai sai ajiyar zuciya take saukewa tana biye da ita. Inna ta tuka ƙofar falon Abba bayan ta shiga min falo. Umma ce duke tana sa turaren wuta a falon. Inna ta wani haɗe rai ta ce ke na mijinki? Umma ta ɗauke kai tana ci gaba da abin da take. Bai dawo daga masallaci ba, ina wuni? Inna ta zauna saman kujera ta ce ina wuni kuma, dama da ban wuni ba kya ganna Rukayya. Umma dai bata ce komai ba. Inna na kallon Iman da ke tsaye ta ce to ai sai ki zauna mu jira ubansa ko? Iman ta zauna ƙasa tana goge hawayen idanta. Abba ne ya fara shigowa falon. Ya still ganin Inna ta kafe shi da ido tana girgiza ƙafa. Ya ce lafiya kuwa Inna? Mujahid da ke bayan Abba har ya sako kai jin abin da Abba ya ce zai koma baya da sauri suka yi ido huɗu da Inna. Da sauri cikin ɗaga murya Inna ta ce ruko shi Ahmadu, maza maza ruko shi. Abu ya lalace idan ya gudu, kar ka bari ya fita. Zamansa muke a nan. Abba ya juya yana kallon Mujahid da ya wani haɗe rai ya fasa komawa. Abba ya ƙarasa cikin falon ya zauna yana kallon Iman da ta haɗe kai da gwiwa. Sannan ya kalli Inna. Mujahid na satan kallon Umma ya shigo ya nemi waje ya zauna a ƙasa. Duk ya fi jin Ummar tashi a kan Inna. Banda faɗuwa babu abin da gabansa ke. Abba ya ce me ya faru kuma Inna? Inna ta kalli Umma da ke tsaye ta ce to malama za ki iya ba mu waje in yi sirri da ɗana ko mu koma ɗaya falon? Umma bata ce komai ba. Inna ta ce ato ke dai ce bare a nan, nan ɗana ne da jikokina. Umma ta nufi ƙofa fuska nan nata a murtuke. Mujahid ya sauke ajiyar zuciya. Samun sauƙin da ya yi wato an fitar da ummar shi. Inna ta miƙe da kanta ta rufe ƙofa har ta samu ƙulli ta dawo. Abba dai sai kallon ta yake. Ta zauna ta yi kicin kicin da fuska ta ce Amadu ɗazu Iman ta je kai min abinci. Bayan ta ajiye ta fita ba sai wannan yaro Mujahid ya kama ta a hanya ya daddage ya kwaɗa mata wani mahaukacin mari a fuskarta. Tana faɗin haka ta ɗago kan Iman tana nuna ma Abba fuskar ta ce yanzu fi sabilillah me wannan Amadu? Yau ko dabba Mujahid ya samu zai mare shi haka, balle ɗan mutum, ɗan mutum ɗin ma 'yar ƙanin uban shi. To wallahi ka ɗau mataki yanzun nan, san ba zai yiwu ba. Yarinyar da ake kafa kafa da ita saboda lalurorin da Allah ya saukar mata, yanzu gobe da abin mamaki ba ne a ga fuskar ta salibe wani irin bugu da ta ji. Tunda ya ga irin yadda Allah ya yi ta ko'ina ba ƙwari sai laushi, to wallahi ka san abin yi Amadu, shegiya nake idan na yadda. Mujahid dai ya kasa ɗago kai sai kallonsa Abba yake, fuska ɗaura Abba ya ce kai, ya ɗago da ƙyar Abba ya ce uban mai taimaka da ka kai hannu fuskarta. Inna ta gyara zama ta haɗe giran sama da ta ƙasa tana kallon shi. Mujahid ya ƙasa da murya ya ce Abba gani na yi an sauke ta a mota ɗazu. Abba ya kalli Iman ya ce mota kuma? Inna ta buɗe ido sosai ta ce mota, ina kika samu mota Iman? Iman ta ki cewa komai ta fara hawaye. Abba ya ce ba za ki buɗe baki ki ma mutane magana ba, wai sauke ki a mota Iman? Inna ta ce a'a dakata Amadu, Kada a wani fake don an sauke ta a mota a shashantar da zancen mari. Kai ko ɗaukanta aka yi a hannu aka sauke ta a ƙofar gida. Bai kai ƙaton ɗanka ya zabga mata mari har haka ba, akan me? To an sauke ta a motar, ita yarinya ce ko bata isa ajiye ta a motar ba ne. Idan sabon saurayi ta yi fa, ko dama haka za ta yi ta zama ba saurayi. Daga Abba har Mujahid kallon inna kawai suke. Ta ja tsaki ta ce, wannan ai abin farin ciki ne ni a wajena. To da mashin roba-roba kuke so a sauke ta idan ba a mota ba, ko kuma idan ta yi ta zama ba saurayi Mujahid ɗin ne zai aure ta. Yau na ga abin da ya ishe ni bai ishe Allah ba. Kawai yaro da ka tattakura ka kama 'yar mutane, ka falle ta da mari ga ka mugun tantiri ko, sannan ta zo takanas ta Kano na kawo ƙara gun ubanka. Ya wani fake da waye sauke ta a mota. Salon maganan marin ya bi iska ko, to Allah ya isar mata. Daga haka ta miƙe tana kallon Iman ta ce, tashi mu je, Allah dai ya isa. Tashi Iman ta yi ba tare da ta yarda ta kalli Abba ba. Ina ta ja hannunta ta nufi ƙofa tana cewa, ka ci gaba da ɗaure masa ƙugu, wallahi da ran da zuciya ya kwashe ni idan ban sa ƙattan unguwan nan sun tare shi a lungu sun nakaɗa masa duka ba shegiya nake. Wallahi gwanda na biya su kuɗi. Na biya su kuɗi su ci ubansa. Haba, idan ban mai haka ba aiko ba uwata ce ta haife ni ba. Da ƙarfi ta rufo musu ƙofar bayan sun fita. A bai sarki ajiyar zuciya yana kallon Mujahid. To uwa, sai ku biyo mu a cikin ƙayataccen wannan littafi mai suna Iman domin jin yadda inna take zuba cakwakiyarta tsakanin 'ya'yanta da kuma jikokinta. Muna kawo muku wannan labari ne a cikin channel ɗinmu na YouTube mai suna Real Abba Apex. Kada ku manta da danna mana subscribe da alamar ƙararrawa domin kasancewa da shirye-shiryenmu a koda yaushe. Bisalam, kwana lafiya.
Ni na kurɓi zumar ƙauna.
Ni ma na kurɓi zumar ƙauna.
Kurɓi zumar ƙauna.
Ni na kurɓi zumar ƙauna kuma na lashe. Inda kin kula sashi na, ni ma zan kula sashin ki.